بينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Na'am. Allah ka tsaya. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da muka taru a wannan gari namu na Saye Sabuwa, a ƙofar gidan mai martaba domin gabatar da wa'azi na jiha baki ɗaya ƙarƙashin ƙungiya ta Sunna, Ihya'us Sunna. Mun taru dankam daga garuruwa daban-daban na jihar Maraɗi kusan baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka sa wannan haɗuwa tamu ta zama dalilin shigar mu aljanna.
Amin.
Allah ka sa wannan haɗuwar tamu ta zama dalilin gafarar zunubanmu. A gulguje, da in za mu halarto irin wannan majalisi, lalle ne mu tsarkake zukatanmu, mu sani mun zo ne domin neman yarda Allah, domin neman wato Allah shi karɓa mana. A gulguje alaramma, darasinmu shine huququz zawjiyya.
Na'am.
Haƙoƙi na ma'aurata. ‘Yan uwana masu albarka, a gulguje, babu abin da ake yi ma hawan ƙawara irin wannan zamanin kamar aure. Kawai idan ka yi niyya za ka yi aure, sai ka yi ta aure, ka yi ta aure. Idan ta yi niyya za ta yi aure, sai ta yi ta aure, ta yi ta aure kawai. Alhali tun cikin littafin Akhdari, mai Akhdari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Baligi musulmi mai hankali baya halitta gare shi ya aikata kowane irin aiki. Idan aka ce baya halitta gare ka, idan ya harumu alaik, kenan ya zama haramun gare ka, ka aikata kowane irin aiki sai ka san hukuncin Allah a ciki. Kenan idan kai aure baka san hukuncin Allah ba a ciki, ka yi haramun. To da wa masu albarka, yana daga cikin mahimmancin sanin haƙoƙin aure. Ka sani, idan baka nemi sanin haƙoƙin ba, ka zauna da matarka irin yadda ka ga dama, ka cuce ta, ka zalunce ta, Ranan kiyama a gaban Allah za ka gane kurinka, za ka gane baka da wayo. Idan kika zauna da mijinki, ba ruwanki da sanin haƙoƙin shi da kiyaye haƙoƙin shi, har kika mutu a haka, ranan kiyama za ki gane baki da wayo. A gulguje, yan masu albarka, wanda ya hana haƙƙi guda ɗaya to ya yi zalunci. Da haka idan ka hana matarka haƙoƙinta, ka zalunce ta. Idan ta hana ka haƙoƙinka, ta zalunce ka. A gulguje, ba da haƙoƙin nan shi ke zama dalilin a zanna lahiya, domin dalilin kowa ya ba kowa haƙƙin shi, shi zai sa a samu aure, a zauna lafiya, a yi zama na samun lada, zama mai albarka. To kamar yadda hana haƙoƙi yake zalunci, neman haƙoƙin da ba naka ba shi ma zalunci ne. A yau ta kai ka ga musulmi yana neman ya ce ta taushe mana haƙƙi, da ka nemi menene haƙƙin, sai ka ji ya ambata wani abu wanda ba haƙƙin shi ba, amma ya fitini mata ta, ya alale ta, bai san ba wannan abin da yake rigima a kai ba ma haƙƙin shi ba ne. Ko kuma ita ta nemi a ba ta haƙƙi, ta ce an taushe haƙƙi, da ka nemi menene haƙƙin, sai ka ji ba cikin haƙƙoƙin. To a gulgujen wa masu albarka, huququz zawjiyya, haƙƙoƙi na ma'aurata. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala inna lakum ala nisa'i.